Gana gaskiya abin da ake mana ya kai mu makura wallahi tallahi. Ya za a dinga mana cin kashi abin da aka ga dama a ƙasar nan kuma mu zuba ido muna kallo? Gaskiya ba zai yi ba.
Ya zame an fi ƙarfin mu?
Muna da matakin da za mu ɗauka, ba kan wannan ba ne, ba wannan ne katin ƙasan, katin zaɓen ba.
Katin zaɓe ne.
To an nuna mana cewa ba shi da amfani, dole kowa ya fito da shi mu ƙona shi, saboda an nuna mana ba shi da amfani. Muna yin rana mu kasa mu tsare, amma wani mutum daga wata can nahiya ya zo ya mana katsalandan a kan zaɓen mu ya ƙwace mana, to ba za mu taɓa yadda ba, kuma Allah sai ya saka mana, kuma mun daina yin zaɓen.
Ba shi da wani amfani saboda in ka zaɓi abin da kake so ba shi ma ake baka ba.
Shi ne maganar gaskiya, domin ba zai yiwu mu dinga shan rana tun safe mu sha rana a zo a dinga mana cin kashi.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ibrahim.
Baba.
Ina ka shiga ne na je gida neman ka aka ce wai kuna nan kuna taro, amma dai ba taron jawo fitina ba ne ko?
Baba, abin da ake mana ne ya kai mu makura, saboda haka yanzu ƙona katin zaɓen mu za mu.
Katin zaɓe? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ayar hauka ne da shirme.
Assalamu alaikum.
In ba hauka ba, yaya za a yi ka ɗauki katinka na zaɓe ka ce za ka ƙona? Ba ka tunanin idan wannan karan Allah bai baka ba kuma za ka tara gaba?
Salamu alaikum
A wallahi yara ne suka ɗaga
mun tun daga can nake malam kamai na ga kana sauran ci baran biyo baya. Allah ya sa dai lafiya.
Ai lafiyar nan ba lau ba, amma yanzu dai Allah ya kawo ka.
To.
Yara ne na zo na tarau wai sun fusata za su ƙona katin zaɓe don hauka.
Eh, ni kawai za mu ƙona shi tunda ba mu da amfani.
Me ya zafi?
To ai baba, mu gudun kar mu yi fitinan ne yasa za mu ƙona katin zaɓen mu.
Asha asha. Gaskiya ne. Ina katin zaɓen?
Gashi.
Wannan shine katin zaɓenka. Wannan shine makaminka. Wannan da shi zaka zaɓi wanda kake so. Wannan da shi zaka kada wanda baka so. Bai kamata fushi ya sa ka yanke hukunci. Mun san an yi zalunci, kuma Allah baya barin zalunci. Duk wanda ya zalunce ka in ka ce Allah fitan min da haƙƙina zai fitar maka. Kar ka kona. Wata rana za a iya cewa za a ɗauke ka aiki sai da katin zaɓenka. Ko tafiya za ta kama ko wani abu ko tallafi na gwamnati a ce sai ka kawo takardar ɗan ƙasa da kuma katin zaɓe.
Ko kuma zuwa maka.
Sannan kuma baka tunanin wata rana ɗaya daga cikinku zai bugi ƙirji ya ce zan tsaya takara don in ga cewa ni ma na kawo gyara.
To ma Tahir, ai ita rayuwa ba kullum ne kake samun abin da ranka yake so ba. Dole wata rana ka ga fari, wata rana ka ga baƙi. To idan ta Allah ta kasance sai ka zama mai haƙuri.
Allah yana tare da mai haƙuri.
Yawwa, wannan shine gaskiyar zance.
Ga katin zaɓenka.
Shikenan.
Abu ɗaya zan ba ku shawara shine ku koma ku dinga addu'a. Allah ya saka muku. Duk wanda ya zalunce ku, Allah ya gaggauta fitar muku da hakkinsa a cikinsa.
Kuma banda jan fitina.
Kuma banda fitina.
Ibrahim, Ibrahim, ka san irin tarbiyyar da na baka.
Kuma shugabannin da kuka zaɓa a kullum jawabinsu shine kar ku tada fitina.
Haka ne baba. Wallahi maganar nan taka sai ta sa jikin mu ya sanyi. Wannan shawara ta
Ibrahim, ku je ku sake shawara.
A sake shawara Ibrahim.
Eh, a sake shawara.
Baba, wannan shawara ta kuma ta yi.
To shi kenan, Allah ya albarka.
A sake shawara.